Illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Wato mutum ya riƙa faɗar wannan, ta ba tana daga cikin addu'o'i da mutum zai yawaita yi lokacin da yake cikin damuwa. La ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil karim, rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati as-sab'i wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Wanda mutum yana faɗar wannan yana daga cikin addu'o'i ko zikirai waɗanda Allah subhanahu wata'ala yakan yayi wa bawa damuwarsa. Hakanan da'watu dhunnun, wato addu'ar Annabi Yunus alaihi salam lokacin da kifi ya haɗe shi. Allah subhanahu wata'ala ya ce fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Annabi yake cewa babu wani mumini da zai shiga damuwa ya roƙi Allah da wannan addu'ar face Allah ya yi masa. Ita ce addu'ar Annabi Yunus alaihi salam, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. To duk waɗannan hanyoyi ne da shari'a ta koyar wa mumini ya nemi taimakon Allah subhanahu wata'ala, ya nemi agajin Ubangiji subhanahu wata'ala lokacin da yake cikin wata damuwa, ba ta hanyar bokaye ba, ba ta hanyar 'yan duba ba, ba ta hanyar tsafe-tsafe ba. Kuma kada mutum ya zanto mai munana wa Allah zato, ya riƙa ganin cewa wannan musiba ba ta yadda za a yi Allah ya yi masa ita, ko kuma wannan musiba haka za ta ci gaba da ɗorewa ba za ta zo ƙarshe ba. Yana da kyau bawa ya zuciyarsa ta allaka da Ubangiji kuma ya ji cewa babu wani abin da zai gagari Allah subhanahu wata'ala. Kuma idan bawa ya kusanci Ubangiji subhanahu wata'ala da kaskantar da kai da mai da ainihin al'amarinsa zuwa gare shi da nuna tsananin buƙatuwarsa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, domin babu abin da yake sawa bawa ya samu iso da wurwuri wajen Ubangiji kamar tsananin nuna buƙatarsa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, to shiddatu izharil faqri wal hajati ila Allah subhanahu wata'ala. Yana da kyau bawa ya dinga nuna tsananin buƙatarsa wajen Allah subhanahu wata'ala, kuma ya nuna cewa babu mai iya masa wannan abu sai Allah subhanahu wata'ala. To wannan yana daga cikin hanyar da bawa yakan samu shiga wato fadar Ubangiji cikin gaggawa, tsananin nuna buƙatuwa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Ya ayyuhan nas antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Allah ce ya ku mutane, ku ne masu buƙatuwa zuwa ga Allah, Allah mawadaci ne shayabo. Saboda ka kyautata zato ga Allah subhanahu wata'ala da nuna tsananin buƙata zuwa gare shi da tsayawa gaba gare shi. Mutum yana sallah, yana addu'a a cikin sallah ko bayan ya gama sallah, duk waɗannan suna cikin hanyoyin da Allah subhanahu wata'ala yake kawo bawa sauƙi a cikin abubuwan da za su zai fuskanta na damuwa. Allah ya samu dace.
To amin summa amin, mallam ya saka da alkhairi. Tambayar mu ta farko a yau ta zo daga wanda yake cewa, malam, menene bayanin hadisin da ke cewar akwai abubuwa da Allah ya shiru game da su, saboda haka kada a yi tambaya a kansu, daga Nura Katsina.
Yana nufin hadisin Abu Sa'labat al-Khushani da Imam Nawawi ya kawo shi a cikin al-Arba'un an-Nawawiyya, al-Arba'un hadisin da muke cewa. A hadisin Imam Daraqutni ya fitar da shi daga Abu Sa'labat al-Khushani da ke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allaha farada fara'ida fala tudayyi'uha wa hadda hududan fala ta'taduha wa harrama ashiya'a fala tantahikuha wa sakata an ashiya'a rahmatan lakum min ghairi nisyanin fala tabhathu anha. Allah subhanahu wata'ala ya farlanta farillai, fala tudayyi'uha, kada ku tozarta waɗannan farillai, wa hadda hududan fala ta'taduha, ya iyakance iyakoki kada ku keta su, sannan wa harrama ashiya'a fala tantahikuha, sannan kuma ya haramta abubuwa kada ku keta alfarmar abubuwan da ya haramta, sannan kuma ya ce wasakata an ashiya rahmatan lakum min ghairi nisyanin fala tasalu an fala tabhathu anha, sannan yayi shiru ga barin wasu abubuwa ba tare da ya manta ba, wato rahama gare ku ba tare da ya manta ba, don haka ku bincike a kansu. Da ita ce da'iratul afu, abin da ba a ce komai a kansa ba, ba haramta ba, ba halatta ba, to kada ku yi bincike akan wannan, rahama ce gare ku. Wannan hadisi ne mai rauni ta fuskar isnadi, saboda ruwayar Makhul Abu Abdullahi Shami ce daga Abu Tha'labat al-Khushani. Shi kuma Abu Makhul Shami, yadda malamai suke faɗa cewa bai ji hadisi daga Abu Tha'labat al-Khushani ba, wato akwai abin da ake cewa inqita, wato datsewar sanadi tsakaninsa da Abu Tha'labat al-Khushani. Akwai wani wanda a gurin sa ya ji amma bai faɗi kowaye ba, haka wannan ya raunana hadisin. A da cewa wasu daga cikin malamai sun hassana shi, kamar shi Imam Nawawi a cikin wannan littafi nashi ya ce hadisi ne hasan, ya hassana shi. Hakanan wasu daga cikin malamai banda shi wasu sun inganta hadisin, wasu kamar Abu Sa'ad as-Sam'ani a cikin amali ɗinsa shi ma ya inganta hadisin. Sheikh Nasiruddin Albani a wasu littafansa ya launana shi, a wata littafansa kuma ya hassana shi cewa yana da shawahid da suke tabbatar da cewa hadisin hasan ne. Ma'anarsa abin da yake nunawa cewa akwai abubuwan da Allah subhanahu wataala ya riga ya faɗi hukuncin su ƙarara, ya faɗi cewa farillai ne, don haka kar ku yi wasa da wannan farillan, tabbata cewa kun cika wannan farillan ba ku yi wasa da su ba. Wannan an sani cikin nassoshin Alkur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai abubuwan da aka farlanta ƙarara aka san farillai ne. Akwai abubuwa da Allah subhanahu wataala ya faɗi iyakokinsa ne, ya ce kada ku ƙetare iyaka, tilka hududullahi fala ta'taduha. Kawo hukunce hukunce da yawa sai ce tilka hududullah, to fa waɗannan iyakokin Allah ne, kada ku ƙetare su. Akwai abubuwan da Allah ya ce ya haramta, hurrimat alaikum kaza wa hurrimat alaikum almaytatu wad-dam wa lahmul khinzir, hurrimat alaikum ummahatukum, da sauran abubuwan da aka fito karara aka ce haramun ne, su ba ku yadda ku keta wannan hukunci ko wannan doka. Sannan akwai wasu abubuwa wanda a shari'ance ba a faɗi hukuncinsu ba, ba a ce abu kaza halal ba ko abu kaza haram ne. To wannan suke cewa da'iratul afu, da'ira ce take nuna cewa to wannan abubuwa an yi afuwa a kansu. Shine abin da malamai suke da ka'idar cewa al-aslu fil ashiya al-ibaha, asalin abubuwa shine halacci, sai idan nassi ya zo ya ce abu kaza haramun ne. To wannan a da'irar abin da mu'amalat ne, ba a da'irar ibadat ba. Shi ita ibada al-aslu fiha al-man, duk wani abu aka ce ibada ne to asali sai ka samu nassi sannan ka yi shi da sunan ibada. Ba za ka yi shi da tunanin kanka ba ko da kiyasi ko wani ne ya shar'anta maka ya ce gashi bautar Allah ne ka yi. Don wannan nusus sun nuna cewa in dai abu ibada ne sai da buƙatar shari'a, kamar da Allah ya ce am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah, ko suna da wasu abubuwan tarayya da suka shar'anta musu addinin da Allah bai izini da shi ba. Kaga wannan aya tana nuna cewa duk wani abu da za a yi shi da sunan bautar Allah yana buƙatar izini daga Allah subhanahu wata'ala ko manzansa. Haka nan annabi ke cewa man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad, ko kuma man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Kaga wannan duk yana nuna abin da mutum zai da sunan addini bautar Allah to yana buƙatar ya zanto akwai umarnin Allah ko umarnin manzansa sallallahu alaihi wasallam akan wannan abun. Saboda ita da'irar ibada a kulle take, sai mutumin da ya samu izini daga Allah da manzansa sannan zai iya shigarta. Amma da'ira ta mu'amalat wani ita a buɗe take. Wa sakhkhara lakum ma fis samawati wa fil ardi jami'an minhu, huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an minhu. Haka abin da yake sama da ƙasa na halittu da Allah ya hore muku ku yi amfani da su. Allah ya hore maka da abin da yake bayan ƙasa ka amfana da shi, sai abin da nassi ya zo ya ce abu kaza an haramta maka amfani da shi, to shikenan sai ya fita daga cikin wannan da'ira ta afuwa, fita daga da'irar afuwa. Shi anan baka haramta wata mu'amala in ba da nassi ba. Shi yasa zamu ga da Allah subhanahu wata'ala ya faɗi matan da aka haramta, sai aka zana su, an haramta muku mata iri kaza, hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum, har zuwa ƙarshen ayar, wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum. Sai aka ce wa uhilla lakum ma wara'a zalikum. Sai kuma daga baya sai aka faɗi na halal ɗin, sai aka faɗe su a dunkule a cure saboda ba su da iyaka. An halatta muku waɗanda ba waɗannan da aka yi ambata ba. Haka nan Ubangiji subhanahu wataala yake cewa qad fassala lakum ma harrama rabb wa qad fassala lakum ma harrama alaykum illa ma dhurritum ilay. Allah ya muku bayani daki daki abin da ya haramta muku. Kaga sai ce qad fassala lakum ma harrama alaykum. Shi haramun sai aka ce an yi bayanin shi daki daki, amma halal sai aka faɗe shi a dunkule, saboda shi haram kaɗan ne zai yiwu a yi bayaninsa, a faɗi kaza da kaza da kaza haram ne, amma halal yana da faɗin da ba zai yiwu a ce dukkan wani abin da yake halal sai an ambace shi da sunan shi ba. Saboda sai ya zanto da'irarsa ita a buɗe take, Sai idan nassi ne ya fito ya ce kaza, mu'amala iri kaza haramun ce, ko kuma ta shiga ƙarƙashin wani nassi, wasu nassoshi waɗanda suka haɗu suka hukunta wata ƙa'ida. Akwai ƙa'idoji waɗanda suke dunkulallu ne, wanda abubuwa da yawa za su shiga ƙarƙashin ƙa'idojin, kamar misali abin da zai zama akwai cutarwa a ciki. To duk wata mu'amala da zai zama akwai cutuwa, ko ka cuta ko a cutar da kai, to musulunci bai yarda da wannan mu'amalar ba, la darara wa la dirar. Haka nan dukkan wata mu'amalar da take akwai garari a ciki, akwai abin da zai jawo rigima, a ce ga wani ciniki ne amma tana yiwuwa in ana kulla wani ciki ta samu rigingimu, to musulunci sai ya hana wannan abin. Mutum ne ya sai da tsuntsu a sama ko kifi a ruwa, yana ruwa amma a yi ciniki ya sayar, kaga zai iya kasa kama kifin, kifin ya gudu, ko a kamo kifin shi wanda aka kamo ya ga to ai wannan kifin ni ƙaramin ka kamo mun, ni ba shi na ne ciniki da kai ba, ko tsuntsu a sama ba lalle ya kamu ba. To kaga wannan akwai garari ko jahala, ka sayar da abin da ba a gan shi ba, ba a san ya yake ba, ba a san sifarsa ba, kawai ai ciniki a iska, sai daga baya in an kawo abu sai ka ga kai ka zace shi babba ne, sai gan shi dan tsurut dan kankani, ko sai shi da yawa sai ga ba yawa, ko ka zace shi mai ƙarfi ne sai gan shi baya da ƙarfi, ƙarshe a zo a ta rikici. To duk abin da yake akwai wani abu na garari ko jahala ko kuma akwai na cutarwa a ciki, to musulunci yakan haramta shi. To ƙarƙashin sa ka'idoji ne wanda za su shiga, abubuwa da yawa za su shiga cikin su. Kamar ba haka ba, abubuwan duk da babu irin waɗannan abubuwa, to al'asulu shine su zama haram halal. Saboda shi kansa wani hadisi, duk da cewa akwai wasu shawahid nashi da suke kamar Ibn Rajab a cikin littafin Jami'ul Ulum wal Hikam a ƙarƙashi ya kawo shawahid din hadisin, wanda da su ne wasu suka ce hadisi ne hasan, wato hasan li ghairihi. To amma dai ka'idar da ya zo da ita cewa akwai wasu abubuwa waɗanda suke ba su shiga da'irar haramun ba, ba kuma fito a ƙarar an yi magana akan su halal ne ba, amma kuma suna cikin da'iratul afu. To malamai sun bayanin su a ƙarƙashin irin wannan fahimta.
To sai tambaya ta gaba da ta zo take cewa, malami ne matsayin samar da shaidu lokacin sakin aure, duba da ayar da ke nuna cewar, wato nuna yin hakan a cikin suratul Talaq aya ta 2?
To ayar da take magana tana magana akan saki da komai lokaci guda, ya cewa wa idza balagna ajalahunna fa amsikuhunna bi ma'rufin aw fariquhunna bi ma'ruf wa ashhidu dhawai 'adlin minkum wa aqimu ash-shahadata lillah ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa fa idza balagna ajalahunna, in suka kusa gama iddarsu, mace ce an sake ta tana idda, a masaki na ɗaya ko na biyu tana idda, sai Allah ce in suka kusa gama, fa idza balagna, in suka kusa kammala iddarsu, kuka ga za ku dawo da su, fa amsikuhunna, to kuna dawo da su bi ma'ruf, amma ta hanyar kyautatawa, ta hanyar da ta dace. Aw fariquhunna bi ma'ruf, ko kuma ku bar su su gama idda su, ku rabu da su ta hanyar da ta dace, wato salim alim, ba tare da kun cutar da su ba. Sai Allah ce wa ashhidu dhawai adlin minkum, amma ku kafa shaidu biyu adalai idan za ku dawo da su. Kaga ayar ba tana ishhad ne idan za a dawo da su ba, wai za a abin, an riga an sake su suna idda, to amma kuma sun zo su ba su gama idda su ba, sai mazan suke so su dawo da su. Sai Allah ce to in har za ku dawo da su, sai ku dawo da su bi ma'ruf, ta hanyar da za ta dace, ba ku dawo da su don ku ci gaba da cutar da su, ku dawo da su ta hanyar da za ku kyautata musu. Aw fariquhunna bi ma'ruf, ko ku rabu da su su gama idda su, ko ya kama gabansa ta hanyar da ta dace ba tare da cutarwa ba. To in za ku dawo da su, sai ce fa ashhidu zawai adlin minkum, ku shaida, ku sa shaidu biyu adalai daga cikin ku, ku sa shaidu biyu adalai daga cikin ku. Saboda haka kaga shaidu a nan suna magana ne akan komai ba akan saki ba. Shi saki an riga an yi shi, yasa ce fa iza balagna ajrahunna ay qaraba al-bulugh, qaraba bulugh ajrahunna, sun kusa gama idda. Kaga shi saki bil ijma, abinda aka ce shaida a wajen saki mustahabbi ce, ba wajibi ba ce. Wannan bil ijma, ijma'in malamin, ba wajibi ce cewa shaida a wajen saki. Sau saki haƙƙi ne namiji, ba zai zama mutum zai yi abin da yake haƙƙinsa ba kuma sai ya kafa shaida. Haƙƙinsa ne ya saki mata. Kawai dai a nan ana son kafa shaidan ne, mustahabbi ne, saboda gujewa fitintinu, gujewa jayayya kan abin da ya shafi haƙoƙi. Domin wani lokaci akan iya yi sakin Ko mutum ya zo ya rasu ba tare da an san ya yi sakin ba, ita kuma daga baya ta ƙi bayyana sakin, saboda haka ta zo ta shiga haƙƙin wasu wanda suke magada. Ya riga ya sake ta amma bai faɗa ba, ko kuma ya sake ta daga baya, in abin nan bai sake ta ba daga baya ta yi da'awar ya sake ta, idan sai da saki babu, ko wasu yi da'awar ya sake ta. Almuhim dai zai hana rigingimu faruwa, shi yasa suka ce mustahabbi ne idan an yi sakin shi ma a samu shaida, amma ba wajibi. To wajen kome fa, to wajen kome shi ne aka yi saɓani. Jumhurin malamai, da yawa daga cikin malamai ba sa ganin wajibi ne ishad din, ba sa ganin kafa shaidar wajibi ce, dan suna ganin kome ɗin nan shi ma haƙƙinsa ne, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni da ga Sayyidina Umar yake cewa ya dawo da matarsa, amma bai ce in ka dawo da ita ka kafa shaida ba. Murhu falyuraji'ha, lokacin da ya ce Sayyidina Umar ka umarce shi ya dawo da ita, amma bai ce in ya dawo da ita kuma ya kafa shaida ba. To saboda haka wasu suka ce wannan ya nuna cewa kafa shaida ba wajibi ba ce. Akwai hadisin Imran ibn Husayn daga cikin Sunan Abi Dawud, wanda wani mutum yake gaya masa cewa mutum ne ya saki matar shi bai kafa shaida ba, ya dawo da ita ba shaida. Sai ya ce tallaqtaha ala ghairi sunna wa raja'taha li ghairi sunna, ko tallaqtaha li ghairi sunna wa raja'taha li ghairi sunna. Ka sake ta ba bisa sunna ba, kuma ka da ita ba bisa sunna ba. Yace in za ka yi saki ka kafa shaida, in ka dawo da mace ka kafa shaida, kar ka saki. To shine wasu malamai sai suka hujja da shi akan cewa to wanda ya nuna kenan wajibi ne ya kafa shaida lokacin dawo da ita ko kuma a lokacin sakinta. To amma hadisin baya nuna haka, tunda abin da yake dan ya ce da gairu sunna, ita sunna takan iya zama sunna ce mustahabba, sunna ce mandubiya, amma ba wai sunna wajiba ba. Sannan kuma maganar da ya masa a nan, kaga bai ce da shi sakin da kai mata bai, sakin da kai masa da kai a baya ko koman da kai bai yi ba, kawai ce masa ya kakka saki, ma'ana abin da kai ba daidai ba ne, kakka saki. Saboda haka wasu da suke tafiya akan cewa wajibi ne, ba wai suna nufin cewa in an yi sakin ba a yi shaida ba, ko in an yi koman ba a yi shaida ba, suna nufin koman bai yi ba. In an yi koman ba a yi shaida ba, koman bai yi ba. Abin da ake nufi ya kamata in ya yi koman to ya sanar, tunda shi komai yana iya kasancewa da aiki ba da magana ba, ba da aiki ba da magana ba. Mutumin da ya saki matarsa saki na ɗaya, in ya dawo wajenta ya yi saduwar aure da ita, shikenan ta koma. Kaga wannan wani abu ne ba zai zo ya kafa shaida a kansa ba, ko ya yi shi a gaban wasu zama shaida, ko ya sumbace ta da ita, a aikace ne wannan. Kamar yadda zai iya dawo da ita a abin nan da baka, ya ce na da matata, wanda a nan shaida tana iya. Saboda haka in ya dawo da ita, to sai ya je ya ba da shaida, ya gaya musu cewa to na dawo da matata jiya ko shekaran jiya ko satin da wuce na dawo da matata, ma'ana ya sa shaidar ko da bayan an yi abin, amma ba wai lalle sai tare da abin ba. Ma'ana koman zai yiwu kuma ya tabbata, kamar yadda Allah ce fa bu'ulatihinna ahaqqu bi raddihinna fi zalika in aradu islaha. Allah nuna haƙƙinsa ne, zai iya yi, in yayi yayi, amma kuma daga baya ya kafa shaida biyu adalai domin gujewa samun fitintunu, domin ana iya yin kome ba tare da an san an yi kome, amma an san an yi saki. To inda za a samu rasuwa, wanda suka san sakin ba san kome ba, to za su yi rigima da matar akan cewa ba matarsa ba ce, ya riga ya sake ta, ba tare da sun ci cewa tuni ya da ita ba. Tana zaman ta gidanta tana idda, shi kuma ya da ita, su kuma ba san ya da ita ba. Ya rasu kuma suna zaton cewa lokacin da ya rasu idda ta daman ta ƙare. Saboda haka kaga babu magana, ta gama idda ta ba ta da gado, ta gama idda ta ba ta da gado. To ita kuma ya dawo da ita kusan tun wata ɗaya da suka wuce, amma bai gaya kowa ba. To gudun faruwar irin wannan yasa wasu daga cikin malamai suke wajabta cewa a kafa shaida din. Wasu daga cikin malamai suna wajabta shaida musamman a wajen kome. Wannan shine ra'ayin Ata ibn Abi Rabah, shine ra'ayin abin nan, shine ra'ayin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Ibn Hazm gabaninsa Dawud Zahiri, duk suna kan wannan ra'ayin kan cewa dole a samu shaida, kuma ba wadan komai saboda gujewa, musamman a babin kome, gujewa abin da zai iya biyo baya na fitintunu. Na'am.
To masu kallon mu, kuna tare da shirin Fatawoyin Rahma ne daga nan gidan talabijin na Rahma a kan tauraron dan Adam na Najeriya, wato na Icomsat, kuma muna tare da shi malaminmu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda ke samun dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa. Kuma dai kuna da damar aiko da naku sakonnin tambayoyin ta cikin wannan shiri kamar yadda hanyoyin suke bayyana akan akwatunan talabijin ɗinku. Za mu ɗora nan gaba kaɗan a cikin shirin, ku dakace mu.
Abu namu
maganin akwaɓe mu.
Rahama Rediyo Abuja
akan mita 104.1 a zangon FM.
Ƙwararrun ma'aikata
gami da managartan na'urori na zamani.
Rahama Rediyo Abuja.
Mun tanadar muku ƙayatattun shirye-shirye na ilmantarwa gami da faɗakarwa, kai har ma da nishaɗantarwa.
Kasance da Rahama Rediyo Abuja
domin samun sahihan labarai kai tsaye kuma a kan kari.
Rahama Rediyo Abuja.
Mita 104.1 a zangon FM.
Mu da dawowa ta cikin shirin namu na Fatawoyin Rahma, inda muke tare da shi malaminmu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Jalemu, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda ke samun dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa ta cikin wannan shiri. Kuma dai kuna damar aiko da naku sakonnin tambayoyin kan al'amuran da suka shafi addini da rayuwa domin samun mafita. To zan tambayar mu ta gaba ta zo daga wanda yake cewa, malam, ya halatta mace ta haɗa salloli idan aka haɗa a masallacin unguwarsu?
Wanda zai haɗa salloli shine wanda yake jam'i a kansa kuma yake gurin da ake jam'in, ta yadda idan ya fita ya je aka watse ba lallai ya dawowa ba. To wanda su aka ce su haɗa jam'i, kamar misali mutane da suka yi sallar magariba, ya zanto ruwan sama ko ga hadari ya taso gadan-gadan, akwai yiwuwar ruwa ya barke, iska da sauransu, za su iya haɗa sallar su. Amma ita da take gida, dama ba ta bi su sallah ba asalin daga gida. Sannan kuma ita a gida take, babu maganar cewa ruwa ya tsinke ba za ta iya sallah a lokacinta ba. Su ma saboda su samu sallar jam'in, ta yadda in sun watse ba lallai su iya dawowa su yi wannan sallar ta isha'i a lokacinta ba, aka ba su dama su haɗa jam'in su su yi sallar isha'i, magariba da isha'i din a lokacin sallar magariba. Amma ita tana gida za ta iya sallar ta akan lokaci, don haka babu maganar ta haɗa sallah don ta ji a masallacin wasu ko maƙotansu an haɗa sallah.
To shi kuma ne yake cewa, malam, menene gaskiyar magana da malamai ke cewar duk wanda ya yi sallah a gaban liman alhalin bayansa akwai waje ba shi da sallah? Shin hadisi ne tabbatar da hakan?
Hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam duka abinda suke nunawa, wannan kuma ijma'i ne, hadisai ne kusan babu ma wani hadisi da ya saba cewa da sanda Annabi yake sallah shi ne a gaban sahabbai a baya, mamu a baya suke. Ba a taɓa samun wani hadisi ɗaya da ya nuna cewa liman zai shige zai koma baya mamu suna gabansa ba. Saboda haka wannan kusan shine abin da sunna ta tabbatar. Akasinsa shine yake buƙatar dalili na wani ya yi sallah a gaban liman. To amma mas'alar sallah a gaban liman mas'ala ce da malamai suke da bayani a kanta. Wasu daga cikin malamai da su ne jumhurin malamai sun tafi akan cewa sallah a gaban liman, idan mutum ya yi sallah a gaban liman mutlaƙar sallarsa ta ɓaci. Wasu daga ciki suna cewa inda uzuri, afwan, wasu daga ciki suna cewa sallarsa babu komai, ta yi, ya yi sallah a gaban liman ta yi amma makaruhi ne. Wanda su ne kamar Malikiya suna cewa ta yi amma kuma makaruhi ne, bai kamata ba mutum ya yi abin da yake makaruhi amma sallarsa ta yi. Wasu kuma suna cewa ba ta yi ba in ba uzuri, amma inda uzuri babu laifi. Ma'ana mai uzuri kamar a ce masallaci ya cika, babu guri a bayan liman inda wani zai iya sahu, babu guri a abin a damar liman, babu a hagun liman, babu sai a gabansa. Suka ce wannan uzurin ya iya ba da dama a yi sallah a gabansa. Sallah a bayansa sharaɗi ne na jam'i, sharaɗi ne sallar jam'i, wajibi ne daga cikin wajibatul jama'a. To dukkan wani wajibi kuma yasqutu ma'al uzur, in dai akwai uzuri To wajibi zai iya saraya ko da a cikin sallah ne, kamar tsayuwa a cikin sallah. Kaga tsayuwa a cikin sallah ko ruku a cikin sallah, duk waɗannan rukunai ne na sallah. Amma idan da to akwai uzurin da mutum ba zai iya tsayawa ba, ai tsayuwar tana faɗuwa da kansa. Ko ya zanto da ba zai iya ruku'u ba, ruku'u yana faɗuwa da kansa. Ko sujjada ba zai iya yi ba, sujjada tana faɗuwa da kansa. To in ya zanto abin da yake wajibi ko kuma rukuni ma a sallah tare da uzuri yana saraya, to kaga abin da yake wajibi a cikin sallar jam'i min babi aula ya saraya in akwai uzuri. Saboda haka suka ce in akwai uzuri da ba zai iya yin sallar a bayan liman ba, ko a dama ko hagun liman, to babu komai dan yayi sallar a gabansa, sallarsa ta yi. Wani ce magana tsaka-tsaki, a ita ce kuma zaɓin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kuma ƙauli ne a cikin mazhabar Imam Ahmad. Saboda haka wannan ƙaulin ya fi zama daidai, shine sallah a gaban liman idan ya zanto akwai wuri a bayan liman, ko hagunsa ko damansa, mutum da gangan ya yi sallah a gabansa, to wannan ya saba wa koyarwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da yake cewa inna ma ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi. An sanya liman ne da ai koyi da shi. Ana koyi da liman ne ana ganin shi a gaba. In yana bayanka, in ya kana bayansa, ba za ka gane abin da yake ba ne kai koyi da shi. Kuma wanda yake imam shine fil amam. Daga nan ma aka samu kalmar imam. Imam daga kalmar amam ne. Amam shine gaba, saboda shine a gaba. Kuma duk sallar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi da sahabbai suna mamu, to shi a gaba yake, in banda sallar mutum ɗaya da wani tare da shi, shine zai zauna, zai tsaya a abin nan ɗinsa, zai tsaya a damansa. Amma in banda wannan, to duka sanda Annabi ya ja sahabbai sallah, a bayansa suke tsaya, ba wanda ya taɓa tsaya a gabansa. Kaga wanda ya zo tsaya a gabansa shi ya saba wa abin da yake sunna na koyarwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wasu da malamai suke cewa sallar ta ɓaci, domin ya saba wa abin da aka sani na sifar sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To ne ke cewa malam, shine yi sallah alhali lokacin ta bai yi ba, sallar la'asar ce kamar ƙarfe 3:30, sai daga baya kuma ya zo ya sake yin wata a lokacin ta. Shin menene hukuncin sallolin?
Sallar zai a lokacin ta ita ce ta yi, wacce ya kafin lokacin ta ba ta yi ba, domin sallah idan aka yi ta ba a lokacin ta ba, ko da kabbara haramar ce kawai aka yi ta a wajen lokacin, sallah ba ta yi ba. Ma'ana kafin shigar lokaci da minti 1 ko da minti 2 sai mutum ya kabbara harama, kaga ya yi ta a wajen lokaci kafin shigarsa. Sannan sauran rako'o'in sallar duka ya yi su a cikin lokaci, to sallarsa ba ta yi ba, saboda kabbara harama rukuni ce. Ma'ana ma sallar tashi ba ta kullu ba, ballantana sauran rukunan da sauran ayyukan sallar su samu. Ka dole ne sai lokaci ya cika sannan sallar take yiwuwa. Haka in ya yi ta kafin lokaci, wannan ba ta yi ba, wacce yi bayan lokaci ita ce sallar.
To shi kuma nake cewa malam, wani lokaci yana haɗa shafa'i da wuturi da kuma raka'atul fajri kafin sallar asubahi. Shine ke tambayar malam, shin hakan ya halatta?
Wannan ya saba wa sunna. Abinda sunna take cewa, idan alfijir ya keto, babu kuma wata sallah, babu wata sallah sai raka'atul fajri. In alfijir ya riga ya keto, to shikenan, babu wata sallah sai raka'atul fajr. Wannan shi ne abin da ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da cikin hadisin Ibn Umar a cikin Sunan Abi Dawud, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kasance yana yin wata sallah ba bayan huɗu alfijir ghairi sajdataini, ina nan fi raka'atay alfajr, sai raka'atay alfajr kadai ita yake yi bayan huɗu alfijir. Saboda abin da mutum zai bayan huɗu alfijir shine raka'atay alfajr. Sai kuma in ya shiga masallaci ba a tayar da sallah ba, yana son ya zauna, to kuma wannan sai ya raka'a biyu ta tahiyatul masjid. Wannan kuma sunna ce za tu sabab, ba nafila ce mutlaka ba, sunna ce wacce take da sababi. To wannan zai iya yin ta kafin ya zauna. Amma ya je liman yana sallah, shikenan sai ya shiga ya sallar asubahi da shi, ko ya shiga bai raka'atul fajr a gida ba, sai raka'atul fajr din su ta zama masa ita ce a makofin kuma tahiyatul masjid. Na'am.
To shi kuma wannan yake cewa malam, menene sai yancin karanta suratul Waqi'a a sallar magriba da kuma karanta suratul Mulk a sallar isha'i, sai karanta suratul Yasin kuma a sallar asubahi?
Kada ba wani hadisi ingantacce na Annabi sallallahu alaihi wasallam akan wannan karanta su a salloli.
Ko faɗar wasu falaloli da suka shafi musamman suratul waqi'a da suratul yasin da ake ta zana maganin talauci da sauransu, wannan duka hadisai ne bara gurbi wanda ba su da kyau, ba ɗaya daga ciki da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya furta. A suratul mulk wannan hadisi ya tabbata, hadisin Jabir kamar da yake cikin Jami'ar Tirmidhi da Musnad Imam Ahmad, hadisin Jabir cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance wato yana cewa wanda ya karanta suratul sajda da suratul mulk kafin bacci, kafin ya kwanta bacci ko kuma kowane dare, to wannan za su zama masa kariya daga azabar kabari. Wannan shine abin da ya tabbata, amma ba abin nan ba, ba karanta su a cikin salloli ba. In ya karanta su a cikin salloli kamar da ke karanta kowace sura ta Alkur'ani, faqra'u ma tayassara min alqur'an, wannan babu komai. Amma ya ɗauka cewa akwai wata falala da in ya karanta wannan sura, suratul mulk, a sallar isha'i ko suratul waqi'a a sallar magriba, yana son zai samu falala kaza ko zai samu lada kaza ko za a bashi kaza. Wannan duk babu inganci, ba su da inganci, ba wani abu da ya tabbata daga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam akan haka.
To shi kuma ne yake cewa malam shi ne yake yin sallar jam'i da matarsa ta a cikin sallar isha'i, to bayan sun yi raka'a biyu ta farko sun miƙe ta uku sai alwalarsa ta warware, shi ne ke tambayar ya sallar za ta kasance.
Shi sallarsa sai ya je ya yi alwala, ya zo ya ci gaba da ya zo ya sake sallah, ita kuma ta ci gaba da sallarta. Wanda alwalar shi ta warware shi kenan, shi zai fita daga sallah, wanda kuma yake cikin sallah zai ci gaba. Idan jam'i ne, jama'a ne, shi kenan sai wani ya ci gaba ya ja su. In kuma kamar yadda ya ce shi da matarsa ne, sai ita matar ta ci gaba da sallarta, shi kuma in yayi alwala ya je ya fara sallar sa, ba zai bi ta sallar ta ita ce limamin sa ba.
To sai shi kuma ne yake cewa malam ya halatta ya je makabarta ziyara da matarsa ko kuma wata daga cikin muharramansa?
Babu komai, mace za ta iya ziyarar makabarta bisa ƙauli sahihi. Kawai abin da ba a yarda da shi ko ba a so shine yawaita ziyartar ta makabarta, ce bini bini mace ta tafi makabarta ziyara, wannan ba a yarda da haka ba. Shine hadisin la'anallahu zawwaratil qubur, Allah ya la'anci mata masu yawaita ziyarar kabari, domin galibi in haka tana faruwa zaka samu akwai wani wato abin da suke yi a can wanda bai dace ba, ko kuma ma za su iya yi in ma ba sa yi, to akwai yiwuwar yau da gobe kuma a samu wasu suna yin abin da bai dace ba in sun je makabarta din. To shi yasa aka hana wato yawaitar ziyarar kabari daga wajensu. Amma dan jifa jifa mutum ya je da matarsa ko ta je ita kaɗai, wannan babu komai.
To ne ke cewa malam hadisin da yake magana akan rashin karɓar addu'ar mai cin haram, shin wannan ya shafi har zikirin safiya da maraice?
A zikiri zikiri ne, ba shi ke wani ibada ce, ba addu'a ba ce. Wani du'a'ul ibada ce, wannan banda ita. Du'a'ul mas'ala ake magana, ce Allah yi min kaza, Allah ka raba ni da kaza, Allah ka kiyaye ni da kaza, wannan shi ake nufi. Amma du'a'ul ibada shine bautar Allah kamar zikiri subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, wannan babu komai zai iya yi, ko wani ba shi ake magana a kansa ba.
To shi kuma ne yake cewa da Allah zikirin da ake yi na safe ko na yamma, idan mutum ya karanta guda ɗaya a cikin su ya wadatar, ko sai mutum ya kawo dukkan su kamar waɗanda aka kawo a cikin littafin Hisnul Muslim?
A ba dole sai ya ka duka ba, zai iya caccanzawa. In yau ya yi wannan, gobe ya yi wannan, jibi ya yi wannan. Wannan ya fi zama sunna ma, kamar yadda Ibn Taymiyyah yake faɗa, ya fi zama sunna ya faɗa ya yi wannan yau, gobe kuma ya canza wani, kamar yadda yake nunawa daga ruwayar da sahabbai suka yi. Kowane sahabi yana faɗar abin da ya ji ne, wancan ya faɗi wannan, wannan ya faɗi wannan, wannan ya faɗi wannan. Wannan ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana caccanzawa, wata rana ya faɗi wannan, wani sahabin ya ji sai ya ruwaita, wannan ya faɗi, wata rana ya faɗi wannan, wani sahabin ya je ya ruwaita, a haka a haka. Saboda haka caccanzawar ita ce tafi, ba duk dunkule su gaba ɗaya ya yi su a zama ɗaya ba.
To sai saƙon Yusuf daga Magashi, shi kuma yake cewa yana da asusu ne na ajiya a bankin Musulunci, to idan aka bashi ajiyar kuɗi yakan sa su a cikin wannan asusu, kuma su bankin suna sa masa riba. Shin wannan kuɗin da suke ƙara masa nashi ne ko kuma na wanda ya wada ajiya ne?
A na mai kuɗin ne, ba nashi ba ne. Kasa a bankin ajiya nasu, su a yadda suke faɗa cewa suna kasuwanci ne da kuɗin, abinda suka samu na riba a baka daidai gwargwadon kuɗinka. To kaga shi kuɗin ba naka ba ne, ba zai zama ribar taka ba. Saboda haka sai ka ba wa shi Mai kuɗin ya so ka gaya masa gashi yadda aka yi wannan kuɗi ya ƙaru, in ya so in ya bar maka shi kenan ya zama naka.
To sai saƙon Shamsuddin shi kuma daga Zaria yake cewa shine yake da shago, amma kuma duk lokacin sallah Kiristoci sukan ba shi kuɗi domin ya kawo musu dabbobi kamar awaki da raguna. Shine ke tambayar shin koyin hakan ya halatta gare shi?
Yana nufin lokacin Kirsimetin su ko lokacin sallah?
Lokacin sallah ya ce, to kamar babbar sallah kenan.
A yayin lokacin babbar sallah ne, me a cikin me damuwar? Ya ce in lokacin sallah ya yi, ma'ana ya so musu su kuma Kiristoci, to ban san da ya aka yi Kirista me dalilin ya yanka lokacin sallah ba. Yana nufin lokacin sallar musulmi su ma suna yin yanka ya so musu, ba wani abu. Amma in yana nufin
sallar su
ya sayo musu saboda su yanka a ranar, ya taimaka musu saboda a samu abin da za a yanka a ranar, wannan baya dacewa a musulunce. Baya dacewa ya zama kana da hannu a cikin dukkan wani abin da musulunci ya hana. Shine at-ta'awun alal ismi wal udwan. Duk abin da musulunci ya hana, ce haramun ne musulmi ya yi, to a ka'idar musulunci ba a san ya zama kana da hannu cikin a yi abin, ko da ba kai kai ba, amma dai akwai wani taimakon ka da ya shigo ta kowace irin hanya, wanda musulunci bai yadda ba. In kana sayar da kayanka a kasuwa, ka saba shiga kasuwa ka sayar da kayanka, lokacin bukukuwan su ya zo suka shigo suka yi sayayya, wannan babu wani abu. Daman kai kana sayar da kayanka ko da su ko ba su, ko a ranar ko ba za a haramta maka ciniki a ranar ba, ce tunda suna sayan kayayyaki ka rufe ka, a'a. Amma in ya zanto za ka yi wani abu special dan wannan ranar kai ka yi shi, kamar misali ka ce tun da yau ranar su ce zan yi rage saboda su samu sauƙi, wannan baya halatta. Kamar ka ba da wani gudunmuwarka ne akan abin da musulunci bai yadda ba, ko ka ce ku kawo kuɗin ku zan je in samu muku masu arha, to wannan duk bai dace ba. Amma in kana sai da kayanka a kasuwa, ka saba lokacin bukukuwan su yayi suka zo suka yi ciniki a gurinka, babu komai. Wani daman ba dan su ka buɗe kantin ba, ba kuma dan su kake cinikin kayanka ba, daman can ka saba, kuma wannan kasuwa ce ba a haramta maka ka sayar musu ka saya daga wajensu ba a kowane lokaci. Babu haramci tsakanin musulmi ya yi mu'amala da wanda ba musulmi wajen ciniki, saye da sayarwa, wannan babu komai. Abin da aka hana shi ne ya zama na akwai wani taimako da zai bayar ta koyaya wajen a aikata abin da musulunci bai yadda ba.
To sai shi kuma wanda yake cewa malam, menene hukuncin musulmi ya kashe wanda ba musulmi ba da ganganci ko kuma bisa kuskure, kuma menene kafararsa?
Idan kisa ne na gilla, wato kamar dan fashi ko dan kidnapping ko tara hanya ya je ya kashe shi, wannan za a hukunta shi. Kuma duk abin da ya kamata a yi wa muharibina da Allah ya faɗa, inna ma jazaa'u allazina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf aw yunfaw min al-ard. Duk waɗannan hukunce-hukunce da Allah ya faɗa, wanda duk ya cancanta za a yi masa. Ba a duba cewa ai wanda ya kashe ba musulmi ba ne don haka ba za a kashe shi ba, saboda wannan jaza'i ne, sakamako ne na wannan ta'addancin da yake. Saboda a sigar ta'addanci ya kashe wanda ba musulmi ba, to hukuncin ɗaya ne da ya kashe musulmi a shari'a musulunci, babu bambanci. In a kuskure ne shi ne ake samun bambanci wajen kafara, amma shi ma zai biya rabin diyar da ake karɓa ta musulmi a ka'ida ta addinin musulunci. In da gangan ne, ma'ana suna faɗa, ba wai shi ɗan ta'adda ba ne, amma suna faɗa ya fushi ya kashe shi, to a nan ne malamai suka yi saɓani. Jumhur suna cewa babu kisasi a tsakaninsu, amma al-ahnaf mazhabar Abu Hanifa su suna cewa in dai wanda ake zaune da shi lafiya ne to akwai kisasi. Saboda suna tawilin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa wala yuqtalu al-muslimu bil kafir, cewa bil kafir dhimmi, bil kafir al-harbi ake nufi, ana nufin kafirin da ake faɗa da shi, wato kafirin da yake ƙasar da ake yaƙi da ita, sai musulmi ya kashe shi, to ba za a kashe musulmi a dalilin wannan ba. Amma in zimmiye ne, wato wanda ake zaune da shi tare da musulmi ana abin nan, suna cewa za a yi kisasi akan wannan. Wannan saɓani ne dai a tsakanin malamai. Wasu daga cikin mu'asirun sun ɗauki wani ra'ayi na biyu na mazhabar Abu Hanifa, kamar Yusuf al-Qaradawi daga cikin wanda suka ɗauki wani ra'ayi na biyu. Amma dai jumhurin malamai suna kan ra'ayi na farko. Amma in kisa ne na hiraba, wato Fashi, ta'addanci, wannan babu bambanci da musulmi ya kashe ko ba musulmi ba.
To sai shi kuma wani Abubakar Bello daga Sokoto yake cewa malam, shi mahaifinsu ne rasu watannin baya. To bayan rasuwarsa sai yan uwa suke ce lokacin da yake raye ya taɓa faɗa musu cewar ya buge wani mutum da ya lokacin da yake tuka mashin. To amma kuma lokacin sai yan uwan shi wancan mutumin suka ce sun yafe masa, saboda dama mutumin alhaki ne ya koro shi, ya je ya ba da shaida a kotu ta ƙarya, shine mahaifin nasu ya buge shi. To a taƙaice dai suka ce mahaifin nasu bai yi wannan, bai yi azumin kafara ba. To shine suke tambayar su yayansu ya halatta su yi masa wannan azumin? Idan ya halatta, ya za su yi azumin? Kamar yadda ake raba gado za a yi, ko kuma mutum ɗaya ko biyu za su iya yi masa duka?
Babu wani dalilin da yake nuna cewa za su iya yi masa. Shi aka ɗora ma wannan alhaki ya yi, kuma ya mutu bai yi ba, wannan tsakaninsu ne da Allah, sai ya su nema masa gafara, Allah ya yafe masa. Amma babu dalilin da yake nuna cewa za su yi masa. Sannan masu cewa ma za su yi masa daga cikin malamai, akwai wanda suke cewa ba za su yi masa ba amma za su ciyar da miskini 60. To ciyar da miskini 60 bai zo ba. Wanda ya kisa bisa kuskure, abin da aka ce kawai ya shine ya yanta baiwa ko bawa ko kuma ya azumi na wata 2 a jere. Wannan shine abin da ya tahriru raqabatin mu'min fa tahriru raqabatin faman lam yajid fa siyamu shahrayn mutatabi'ain. Wannan shine abin da aya ta faɗa. Yantawa idan babu bawan da zai yanta, kamar irin a yanzu babu wanda aka samu bawan yantawa, to sai aka ce fa siyamu shahrayn mutatabi'ain, azumin wata 2, amma babu ciyarwa a abin nan. To amma da haka wasu daga cikin malamai suka ce a ciyar da sittuna miskinan, miskini 60 daga cikin dukiyar da ya bari. To amma wannan gaskiya babu wani, ban ga wani dalili da yake nuna haka ba, tunda asali babu ciyarwa a ciki. To wasu suka ce za a iya masa azumi, wato wanda yake mafi kusanci da shi zai masa azumi. To wanda suka ce za a yi azumin, wanda suka yi ba da fatawa za a yi azumin kamar su Uthaymin, su Bin Baz, suna cewa ba zai yiwu a raba azumin ba, ba za a samu mutum 10 ba kowa ya yi kwana 6 shikenan an yi 60. A'a, asali an ce yayi ne kamar a matsayin wani horo da jan kunne. To kaga in aka ce an raba mutum kowa ya ƙwaya 6 bai yi ba. Saboda haka ba a cikin su wanda ya sittuna abin da shaharai da mutatabi'ai ne, ba a cikin su wanda ya yi wannan. So sai suke cewa sai dai a samu wanda ya fi kusanci da shi, shi ya yi 60 din. To amma shi ma wannan gaskiya ban ga wani dalilin da yake nuna hakan ba, illa faɗar hadisin da yake cewa man sama man mata wa alaihi sawm sama anhu waliyuhu, wanda ya rasu da azumi a kansa waliyinsa ya masa, ma'ana magajinsa. To amma wannan hadisi fassararsa da take mafi inganci shine ana nufin azumin bakance, mutumin da ya alkawarin zai yi azumi sai bai yi ba ya mutu, to sai waliyinsa ma'ana magajinsa ya masa wannan azumin bakance din, kamar yadda ya zo a wasu ruwayoyi sun fassara cewa azumin bakance ake nufi. Amma azumin kafara wannan babu wani hadisi da ya tabbata akan wannan. Saboda haka in ya rasu bai yi ba, to sai dai ku yi ta masa nema masa gafara, Allah ya yafe masa, Allah ya yi masa afuwa.
To Malam, Allah ya saka da alkhairi. Masu sauraron mu da kallon mu duka duka da wannan muka ka ƙarshen shiri a wannan mako, sai dai kuma za ku yi aiko mana da sakonnin tambayoyin ku ta cikin shirin namu na Fatawoyin Rahma ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar waya 07036041455 ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafinmu na Fatawoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. To a madadin shehi malamin namu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda a kodayaushe yake samun dama domin amsa waɗannan tambayoyi naku, da dukkanin waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar shirin, Anas Idris Hassan da na kasance tare da ku nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أيها الذين